Rigimar ma'aurata ba ta tsaya a tsakaninsu kawai ba. Tashin hankali yana yaɗuwa, yana shafar kowa da ke kewaye da su. ‘Ya'ya su ne na farko da ke raunata, suna tasowa cikin tsoro, rashin kwanciyar hankali, kuma wani lokaci ba sa samun soyayya mai kyau. Iyayen da suka haife ku suna cikin damuwa da ƙuncin zuciya, suna kallon 'ya'yansu suna cikin rikici ba tare da ikon warwarewa ba. 'Yan uwa da abokai ma ba su tsira ba. Rigima tana raba su gida biyu, kowa yana ɗaukar ɓangare. Har ma maƙwabta suna jin tasirin tashin hankalin. Zaman lafiya a unguwa yana lalacewa. Al'umma baki ɗaya tana ɗaukar nauyin wannan rikici. Domin haka, idan aure lafiya, al'umma ma lafiya. Idan gida ya gyaru, komai zai gyaru. Amma idan gida ya lalace, tasirin yana yaɗuwa. Kafin mu tayar da rigima, mu tuna da waɗanda za su sha wahala. Rigima ba ta da iyaka, amma hikima tana iya dakatar da ita. Danna zuciya idan wannan ya taɓa taka zuciyar. Faɗi ra'ayinka, turawa wani ya amfana.